بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangijin da ya sake dawowa da mu wata daren nan cikin darukan azumi masu cika da yawan albarka. Yau azumi yana 24 in Allah ya damun maranta. Mu da azumi yau sauran mu kwana 6 in yayi yawa kenan, ko kwana 5. Miladiya yau ya yi daidai da wata na 4 yana kwana 15, shekara 2000 da shekara 23. Cikin ganin daman Allah ya sake fitowa da mu a cikin gidan nan na gidajensa masu albarka. Muna masallaci na Central Mosque a UN nan Madina, Ankara. Ubangijin Allah ya yi ma wannan taro namu albarka. Allah ya karba mana bautanmu, Allah sa mu kare lafiya. Irin waɗanga kwanuka ne kwanan da aka yi yakin Badar. Ya dace sahabbai duka sun yi azumi, kuma suna unguwan rana da zafi, kasar Madina kenan, arewacin Saudi Arabia. Sun fita ne sabida nuwa da ke jinsu, da niyan za su je su karbo arzikinsu da suka bar shi a ƙasar Makka. Shi Ubangijin Allah ya juya abin ya zamo yaki. Mutum 300 suka je suka hadu da mutum ɗaya ɗaya 1000, wayanda yake kowannensu ya koshi. Kowace rana suna yanka ainihin rakuma 100 tunda suka bar Makka har suka kai Madina. Suna ci, suna sha, suna hada giya da kaya, suna rawa, din za su zo su ainihin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanensa. She Allah ya kiya, she dai daukaka su ya ba su nasara. Ta bayan Allah, wannan ba shine zance na ba. Allah ya yarda za mu yi batun shi in mun kai 20 da wani kusan 7 kenan, zai yi daidai da ran da aka yi yakin, ran nan za mu yi batun shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. To amma abinda nake so mu yi zance kai yau, da zuliman na karanta mana Malam Rayyan Alqari da ya kai aya ya ce mana fa'iza nufikha fi sur, shi ce fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ya ce ya ku bayun Allah, idan aka yi busan kaho aka ce kiyama ya saya, ta wannan shine mutuwa na gaskiya wanda kowa zai mutu. Wannan shine kiyama wanda aka yi mata suna kiyamatul kubura, babban kiyama. Idan wannan rana saya, to shikenan ba danjintaka. Wani babana ne ba shi, wance matana ne ba shi, wannan umana ne ba shi, wannan limamina ne ba shi. Fala an saba bainahum, danjintaka ya kare da busan kaho. Wani duniya kuma daban zamu. Ta shi sa bayan Allah, kaka bar danjinka ya lude ka, ko ganin babanka liman ne ya lude ka, ko ganin cewa kai muridinka ko shehinka waliyi ne na Allah, Allah na son sa, ba shi ba ne. Allah ya riga ya gama magana a Kur'ani, ya ce idza nufikha fi sur, har mala'ika ya yi busan kaho, ya ce kiyama ya saya, a wuce kiyama, to danjintaka ya kare. To nan nike ce makanmu, ma'aiki alayhi salatu wassalam ya yi irin wanga magana Da 'yarsa na Fatima. Don annabi na sunna na Fatima soyayya na fitan hankali, da soyayyanta zai kuma kara karuwa. Annabi ya bisa yaransa duka she ita. Kaga koda bai sonta, to tunda ita ta saura, yan soyayyan yaran duka zai koma kanta. Balle ma annabi na sonta sosai. Yanayinta na tafiya da halinta ba ka iya bambanta tsakanin tafiyan na Fatima da tsakanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba tana mace ba, da ka ganta ka ce manzon Allah ne. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Fatimatu minni, na Fatima jini na ne, ina bala'in sonta. Shi yasa duk wanda ya sota to ni ma'aiki ya so, wanda kuma ya kita ya ki ni. To wanda ya so ni ya tabbatar Allah ya so sa, don dama da soyayya na ake samun soyayyan Allah, da biyayya na ake samun biyayyan Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ku bi ni manzon Allah, Ubangijinku zai so ku. Yace in kuna son ku yi ta'a, to ku bi abin da ni manzon Allah na zo muku da shi na karantarwa da wanda na yi kuka gani, to Ubangijin Allah ya ce ni ma zan so ku. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wanda ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, lalle kan tabbas ya yi ma Ubangijin da ya halicce shi biyayya. Domin in ba don shi ba, wane mu mu gane Allah? Kai kadan ka gane shi. To shi yasa komin darajanka a duniya, abin da ka tara na lada, dukkan ladan naka da ka tara an doki irin shi daidai a ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam banda nashi. Don shi ya zo maka da addini, ka kwaikwaye shi, hal kai kuma ka zama musulmi mutumin ƙwarai. Shi sa ba wanda zai yi bauta shi dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da rabo a cikin wannan bautan naka. Bayin Allah, amma ya kira na Fatima, ya ce ya Fatima ta binta Muhammadin, ya kai na Fatima ‘yar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, salini ma shi'ti. A nan duniya da muke, tambaye ni dukkan abin da kika ga dama, abin da kika so, ki roke ni in yi miki kan in bar duniya. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Amma mun bar duniya muka kai can gaban Allah, ban da ikon komi da zan yi miki, ban iya yi miki komi. To ka karya ta duk wani mutum, duk wani aljani, duk wani halitta da ya ce shi ya taimaka maka wurin Allah ko ya sa ka aljanna, ce makaryaci ne. Ka ce mai ma ya rena ka, ya mai da ka wawa, ya mai da ka da baka da hankali. Wurin Allah ba bail, ba wani abu. Wurin IGP nan ma shi ka isa, kai wurin regional commander ma shi ka isa, balle wurin su Ubangijin Allah. Ubangijinmu Allah ya bari manzo ke yi ma ‘yarsa magana, ya ce fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ba ni da ikon yi miki komar a wurin Ubangijin Allah idan kiyama ta yi. Shi yasa bawan Allah, ka yi fama da kanka don ba wanda zai taimaka maka. Na taɓa labarta mana, na ce wata rana cikin kwanukan da annabi Muhammad sallallahu yake da rai, yana nan cikin ɗakin Nana Aisha, sai ta zo ta kwanta kan cinyan shi. Da ta kwanta kan cinyan manzo alaihi salatu wassalam, can she manzo na jin zafin katara, inda ya dubi kataransa she ga kaman kuka ne, ruwan ido ke sulala akan kataran annabi Muhammad sallallahu. She dubi na Aisha ta yi kuka har huskanta ya canza. Annabi ce ba kwana kike yi ba? Ta ce da na shiga cikin halin barci sai na tuna da kiyama. Zakartul akhirah. Annabi na tuna da kiyama. Menene ɓangare da kika tuna da kiyama? Sai ta ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, hal tadhkuruna ahalikum yawmal qiyama? Idan an yi kiyama, shin za ku tuna da anin danjinku kamar da kake so na nike son ka? An tambaye shi kuma ya fada. Cikin halitta wa yake so? Ya ce Nana Aisha. Maza fa? Ya ce ubanta Abubakar. Kaga wannan kai ƙarishen soyayya ne, yana son ta sosai kuma ta sani. Amma ta tambaye shi, Shin za ka tuna da ni kuwa idan an yi kiyama? Annabi Muhammad sallallahu ya ce illa fi thalathi mawatin, wurare guda uku ba wanda zai tuna da wani. Ba zan tuna da ki ba sam a wurare guda uku. To she wani ya ce shi ya iya daga ka daga nan ya yi kurosin ɗinka kabari ya kai ka gaban Allah ka dace, wallahi ya raina ka, ya mai da ka dabba, shi yana mutum. Ba bambancin tsakanin kowa da kowa, shi imani da takawa da tsoron Allah. In ka ga wani ya fi ka, to tsoron Allah ya fi ka, amma ban da tsoron Allah ba shi. Inna akramakum inda Allah atqakum. Allah ya ce mai daraja a guna ni Allah, ai wanda nake girmama shi cikin kuku duka shine wanda ya fi tsorona ni Allah. In tsoronka ga Allah ya samu mazauni mai kyau, bukatanka ya biya. Wallahi duk wani abin da kake tsoron shi duniya gudun shi kake yi, she tsoron Allah. Tsoron Allah na kusantar da ka ne zuwa ga Allah, ya baka abin da ba za ka isa ka samu ba, she tsoron Allah zai baka. Wali man khafa maqama rabbih, ubangijin Allah ya ce jannatan. Wanda ya ji tsoron sayuwansa gaban Allah, she wannan sayuwan ya ba shi dama ya yi alkhairi, bai yi laifi ba, bai yi sabo ba, yana da aljanna guda biyu kiyama. Zan yi batun shi amma ba yau ba. Mu sake komawa can bisa kan tauhidi. Ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin bayani da yake mana, shi ce kiyaman ba wanda zai tuna da wani, amma wuri uku bai yi wannan tabbas ma ba zai ba ne sam. Bai yi in tuna da kina na Aisha, bai yi ki tuna da ni na Aisha. Na Aisha ta tambi mijinta, ya Rasulallah, ka bani labarin waɗannan wurare ukun nan. Na farko Annabi Muhammad sallallahu ya ce inda stilamil kutub, a wurin ba da littattafai, a wurin karɓan fayilinmu. Allah ya ce mana a Kur'ani, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah ce kulla insan, dukkan rai da ke huci, ni Allah na kashe ta, ayyukanta duka she in bar a yi shi tukuici guda a fayil, za ku da shi ku bisa kabarin, she in bar a doki wannan fayil a sa wuyan shi, da shi da kabarin za shi, da shi da fayilin shi za shi cikin kabari, wanda ayyuka da ka aikata tun da ka balaga har ran da ka mutu duka yana nan a rubuce a ciki. Kananan laifi ne, ƙananan lada ne, manyan laifi ne, manyan lada ne. Allah bar an rubuta dukansu a rataya ma wuyanka, da kai da shi za ku shiga makabartanka. Shi Allah ya ce nukhriju lahu yawmal qiyama, za a buɗe maka shi ranan tashin qiyama, da ka taso da kai da wannan za ku zo gaban Allah. Aikin da ka aikata zai biyo ka, ka zo gaban Allah ya so a yi maka sakayya. Shi yasa ubangijin Allah ya ce zan zo da kowa, zuwa da za zo da ka, abu biyu na tare da ka na mala'iku, ya ce sa'iqun wa shahid. Za tuko ka da raiba ne mala'ika, shi zai kai ka wurin Allah. Sa'an nan mala'ika na baya, shi kuma ne shaida, yana riƙa da kayanka duka da ka aikata, za zo da shi gaban Allah don a yi maka hisabi. Annabi ce wurin karɓan littafi ba wanda ke tunawa da wani. Kana tunanin kanka ne, batun matana, diyana, limamina, malamina, almajirina, ba shi. Kowa na batun kansa. Har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan lokaci bai san kowa ba, yana ce kaina ne, nafsi nafsi, batuna nike yi, kada wani ya dame ni, kuma ban iya yi ma kowa komai. Hakkin Fatima abin son sa kenan, wanda izan ya sota, izan ka sota Annabi ka so shi, Annabi kuma ka so shi ka so Allah. Amma in ji shi bai iya mata komar gaban Allah, shi abin da ta aikata. Shi sa na Fatima, in ana neman mace da ta wahala gidan aure cikin sahabbai tana ciki. Mijinta ba sauƙi ba ne. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an, shi bai mai da na Fatima wai yar manzon Allah ne, manzon Allah na son ta ba, a'a, abin da mace za ta yi ma miji shaida ya bar ta yi da kyau.
Ita ke daka anin kaya hal ya nuku kuma ta yi abinci. Da an sawo kaya ba nika-nika a lokacin, ba bulanda a lokacin, kuma she an daka ya nuku sa'an nan a yi abin da za a yi a ci. Ita ke daka alkama ya nuku, ta juya shi, ta sarrafa, ta yi biredi da shi. Kuma babanta ne fiyayyen halittar duniya, ita kuma ne fiyayyen matan aljanna duka. Hammanta na karkashinta, hanna na Aisha na karkashinta, amma tare da shi tana aiki gidan mijinta kamar wata bauya ne aka doko ta ta zo ta yi aikin irin kayayo. Hannayenta ya kukumbura don yawan daka kaya. Ali kuma da yake ya iya yi domin aljannanta yana karkashinsa kamar da ubanta ya gaya masa. Bai bar ya tasu fe ba, ta yi wahala sosai. Hatta abin hawansa yana kawo ta ne ce Fatima, ta ce na yau ki wanke min doki. Yanzu za ta je rafi, ba wai ruwan famfi ba ne, a'a, ba wai rijiya ne na kusa ba, a'a, ba bakin rako, a'a, ba wata log ba ne, a'a, desert na kuma arewa. Shi sa rijiyar ma in an samu kan ka iya ka jawo ruwa daga kasa har ya bullo sama, she ka hadu da awatsu masu ƙarfi. Na Fatima she ta je duka, ta je ta yi shi, ta hazo ta zo. Shi yasa ba wai batun diyan malam, tun da kin shiga gidan aure ba batun babanki ban, batun mijinki ne. Nana Fatima ta karantar da mu duka iyaye ku gano wannan. Ni za ka rena kiwaye mace kike, mijinki ne miji, ko ki ne shugaban ƙasar Ghana, shine shugaba mai anin tada motan Zumi Layo, ya fi ki wurin Allah don sunan shi mijinki. Kiki rena shi ko da rana ɗaya, a je shi ma'ajin shi miji, ko da kike ciyar da shi, ko da gidan naki ne, ko da shi ya ba da sadaki, ko da kika ba da sadaki aka darma aure, to girmama shi, Allah ne ya ba shi wannan girma. Ko ya za a kira ki excellency honorable, in kin kai gaban shi, in dare kina kasa yana sama, ba ki taba samu wani matsayi, sai dai kin ba shi bukatansa ya biya, ya samu kwanciyar hankali a zuciya, to lokacin bukatan ki zai biya. Ayyuma mar'atin matat wa ba'luha anha radin dakhalat aljanna. Duk wani mace da za ta mutu ta bar mijinta, mijin ya yarda da ita, ya ji zafin mutuwanta, yana tunaninta, har yana gan bayanta ma ban arme kuma, to wannan macen na inji Allah wuta shiga aljanna. Ba wayan za ta shiga ba, ta tun shiga. Shi yasa iyaye mata, ku nemi aljannan ku wurin mazajen ku. Ku bar cewa abin da mazaje za su yi mun yi, ko mun graduation mun gama sukuru, shi yana aikin vulcanizer ne, shi yasa ya kamata rena shi. Karyanki wallahi duniyan ki bai albarka, yaran ki ba su albarka. Na Fatima ta fi ki, ta fi gidanku, ta fi iyayenku, ta fi dukkan matan duniya, 'yan gabanta da 'yan lokacinta da waɗanda za su zo baya, don ita shugabansu. Amma tana wanke rakumi, ta wanke doki, don Ali ya nuna mata ita ba kowa ba ne, matansa ne shi, ko da annabi ya haife ta. Haka kuwa aka yi, ta bi manzon Allah, ta bi Bilal, Ali bi naftan hankali. Al'ummar musulmai cikin kwanuka da suke zama, akwai randa saɓani shiga tsakaninta da miji Aliyu bin Abi Talib. Dama in hushi yayi yawa, in kana iya zama ka zauna, in kana saye kenan, in kana zaune kuma to ka kwanta. In wannan duka bai yi, to bari inda hushin yayi. Shi yasa da Ali yayi hushi, bai son yayi magana da zai kes wannan bauyan Allah, yar manzon Allah ne. Shi ya barta, ya fita kurum, yayi nisa, ya je samu ƙarƙashin bishiya a desert can nisa, yana kwana abinsa can, kamar an gaya ma manzon Allah ne. Shi zo gida don yi ziyara. Na Ali ta ce manzon Allah ni da shi yau ba dama. Ashe ba gidanka kada ba ne, su excellency ma gidansu an yi rikici. Shi yasa in gidanka ana yi kai da kai, ai ke ba kowa ba ne, lukurut, kai haƙuri, ba wani batun a'a me yasa za yi mani haka. Wallahi an yi ma Ali har ya gudu ya bar gida, guduwa yayi ya je waje can, don ka san mata ba sauƙi ba ne, don ka ji da su suna da manduwa ne kamar taska, in baka sa hankali ba ka buga ka ji ciwo, ka buga ka kashe, ka buga ka sake huska, ka buga ka shiga hushin Allah, kuma Allah bai son haka. Ali ya fita ne kurum ya barta, ya je kwanciya wurinsa, hankalinsa kwance. Annabi ya tambaya na yake, har ta tun rikici ya fita. Annabi ya fita yawon neman sa. Allahu akbar. Ashe ba abin zagi ba ne. Kai kana zaune godon kai ne sarkin zango, shi yasa in an rena diyanka she ka tashi ka je kai shirme da kai da waziranka, sunan ka wayo.
Baka san me kake ciki ba. Annabi shi ya tashi ne ya fita ya je neman sirikin shi ya bashi haƙuri, ya so ya koma ya duba mai diya. Ba ya ji ya nuna ni ne annabi ba, za ka rena Fatima to na ƙwace, na nuna maka me za ka nuna mai, dukan ku mutane ne. Kuma shi darajar shi original ne, an ba shi ne daga sama. Ko ya diyanka ke da daraja ba ta kai miji ba. Sulemana Mola, wani ya zo wurin shi ya ce diyana ta kai aure, ina son a nemi mata miji. She tambaye shi me ya alaman ta kai aure? Ya ce na ba ta ilimi, ta graduation ta kare, na kuma ba ta anin wadata, yanzu tana da gidan kanta, kuma tana da mota, kuma tana da aiki da ke kawo mata kuɗi masu yawa. Ya ce shi dai ka farfenta a koro ta gidan aure, ba ta je aure ba. In mace ta cika haka to an tun koro ta kenan. Domin waɗannan access nan da kare take da shi nan zai bari ta rena mijinta. Miji kuma duka shege ne ya kosa, ko da bai da komi, shede luluma wanda ba hankali shi ke yadda mace ta hau kan shi. Don ba ta dama ta hau ba, kai aka ce ka hau, ko me ta tara. Shi yasa yanzu yankan nan kai ka prepare ta a divorce ta kenan. Don wa zai auro? Wa ke son wanda ya fi shi? Ita dama negative ne, ya kamata a same ta tana da ragowa. Amma mace tana jin daɗi kamar na cika, to zama gidan aure akwai wahala. Shi yasa bayan Allah, ilimi da yaranmu ke nema, in ilimin na yawa ku dan stopin su, ku nemi maza ku ba su, she ku yi sarati, na baka ita aure ta, amma ka bar ta ci gaba da neman ilimin. To shega kamar tana neman, shega tana sabuwa da mijin, kowane matsayi ta samu dama ta tun zauna da shi tun ita ba kowa ba ne, shega an gama lafiya. Amma ta cika sosai, tana iya rubuta rubutu, ta karanta turanci daga baya-baya, gaba-gaba dai ta wuce wurin, baya-baya take karantawa. To dole ita da miji an yi rikici, dole kullum ka raba fada. Domin in ta duba sai ta gan shi wani kamar wawawa haka, kamar bai san abin da yake ciki ba, don bai iya karatu ba, bai jin news ma idan ana yi, sai ya tambaye ta ji su wai me. To cikin ji su wai me ana bayanin nan, sai ga ta fara kosawa a gida. Wannan kosawan zai koro ta gida ne. To in kuma ta koru, ya yi biya wani ya doke ta. Kaga ka da bi madiyanka wahala kuma kai ka saya. Shi yasa ku yi ƙoƙari da sun riga sun gama sun shiga kamar varsity nan ko sun gama SS, to ku nemi wani kumar na mai ya arme, ya so su dinga takala takala haka nan. Ko da ta shiga tana ta ilimin, ta san dama da shi na fara, ko ya ta yi girma ta san da na zo ni ba kowa ba ne, yanzu ne na zo kowa kuma a gidansa. To akwai sauƙi kadan. Shi ne aka yi jiya. Nana Aisha an kawo ta gidan Annabi ba san komi ba, amma Annabi bai mutu ba shaida rabin ilimin addini musulunci duka tana riƙe da shi. An karantar da ita, manyan sabai ke zo suna karɓan fatawa a wurinta. Shi yasa ku kokarta kuna kamanta wannan da yaranku, an gama lafiya. Sannan kuka bar ta man ta kosa sosai, in ta zamo ganjigaga, mazaje kowa bai ce yana son ta, sai kaga ta fara yin tafiya kamar ita ma namiji ne, kuma koya ta yi sunanta mace har ta mutu. To wannan na sa sai ga aure ma ya fita ranta. To shi yasa in ya fita ranta kuma kai ka jawo mata, don ba daraja da mace za ta samu a ce tana gidan aure. Duk abin da ta samu in dai ba ƙarƙashin miji take ba, zero. Za ta je kiyama za ta ga bala'in jin kunya da koma baya. Don mu da muka yi auren, mu za mu je ne mu da matattakin mu tun day one ana morewa. To yanzu Allah zai duba ta wani bauta da ta yi, in dai babu zina zina ciki, shi a ce to je da ki ya so a kara kan wani. To lokacin mu mun shagala da waɗanda muka zo da su duniya, ga 'yan aljanna ko mun shagala da su, shi ta ganta sama tana ta kira, wai ni ma Allah ce in zo in karu kanku, kaga za ta zamo spare. Shi yasa kaka yadda diyanka ta zamo spare daga kiyama, tun daga nan ake farawa, bari ta shiga direct, ka ta zamo wanda za ta taimaka, a'a ba daɗi. Shi yasa bari ta shiga gidan aure, tana so ko ba ta so, ko me ta tara na ilimi ko me ka tara na kuɗi, yi ƙoƙari ka neme shi. Yaro ne ka duba lamarin shi na baka sha'awa, ya iya share masallaci, yana kula da anin al'umma, ya iya gyara kusfan masallaci, ko da kafi kowa arziki, kira shi kurum ka ce duba yariyan gan ta yi maka ndarma. In ta ce a, ka ce ni na doki na baki, domin ina son inda za ki kwanta ni in samu kwanciyar hankali, ki samu kwanciyar hankali, ba inda za ki je kuna hayaniya kullum. In na ji an kwankwasa ƙofa shi gaba ne faɗi, in na gan kolinki na san an baro, har in zo ina cin miyan kwakwa ya min kamar ina alwala ne, in doki miya in bata rigana. Ban son irin wannan aure. Shi yasa na kawo wannan, shi yasa ki haƙuri ki doke shi, ko da bai da komi, tunda tauhidi na zuciyan shi, to kiyaman ki yayi kyau. Waɗanga su ake tara a ba yaran mata. Annabi ce ba mu tunawa da kowa, kowa bai tunawa da mu, kowa na ta kansa kiyama.
Inda istilamil kutub, a wurin karɓan littattafai. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Annabi ce waɗanga ayoyi da sun tabbata a kaina, to lokacin zan tuna mata na mashe nawa ne, amma in ba da hannun dama na karɓi ba, to ban tunawa da ku. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wanda har Allah ya bashi littattafansa da hannun dama, lokacin shi dan kansa zai kuwa, ha umu qra'u kitabiya, ga littafi na ku karanta. In kaga an ja an karɓi terminal report, wani ya ɓoye nashi ba gani, to ciki ba kyau. Amma kaga wani an karɓi yana tafiya na yin haka kamar wani papa, to ka san an yi abu mai kyau ne. Kowa zai kira shi menene, sai ce report na kenan, yana son kowa ya gani. To ba nan ba, kiyama ma haka za yi. Da an riga an bullo gaba diya, in kaga yana yawo da littafinsa yana ce ha umu qra'u kitabiya, ku karɓi ku karanta, gashi nan, ha umu qra'u kitabiya, ku karanta, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, ni karan kaina na san na hadu da hisabi na, shi yasa ina gurgudun bauta, ina kuma rokan Allah ya sa in dace, wallahi na dace da tausayin ubangijin Allah, ku karɓi ku gani. To kaga nan lokacin zai tuna da anin waye zo da ita. Amma aka kuskure aka ba da littafin hannun dama, hannun agu, to an gama lafiya, an gama yawo, an kare anin duniya da wahala, za je kiyama kuma a shiga babban wahala. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Ya anin kuwa bayan ya kare ya ce kudina, ilimina, sarauta na bai yi mini amfani yau ba, halaka anni sultaniya, sarauta da na ci ma shi ya kara taimaka min na lalace. Yana zagin kansa yana karewa. Shalle ce khudhuhu faghullu, ya tabbatar ya deserve shiga jahannama, ta ku kame kusa jahannama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ce khudhuhu ibtadarahu 70,000 malak, she malaiku 70,000, 70,000, kowa na son ya kama ka, kan a kamo ka sun tun yanyage ka. 70,000 kowa na so ya kama ka. In an jefa ka kuma cikin wutan kana ta shan azaba, she ka kai shekara 70 years za ka kai makwancinka da falonka a cikin wutan jahannama. Bawan Allah, to da wanga aikin ga kuke neman aljanna, kuma akwai alama za ku samu, Allah ya ba ku aljanna ya kiya ku da wuta. Farko kenan. Na biyu, a inda ba tunawa da kowa sam, bai yi a tuna da wani daga can wurin. Ma'aiki ya ce mana na biyu, inda almurura ala sirat, wurin ƙetare siradi. Idan za wuce sirati, wallahi ba wanda ke tunawa da wani, ko ya wuce ko ba zai wuce ba, don an tun zo da jahannaman an gana mana waji a yawma idin bi jahannam, za a zo da anin jahannama, mala'iku da za su zo da shi su kada 70 miliyan ne, domin jahannama na da wurin rikawa daidai 70,000, 70,000 linzami hannun jahannama da za riƙa. Kowane mala'ika ɗaya tsawonsa ya fi kasa na a duniyanmu har ya burme ya je saman sararin samaniya. Kowane mala'ika ɗaya, kowane linzami ɗaya, mala'iku 70,000 ke riƙa da shi. Ai hannun wutan jahannama guda duka 70,000 ne, kowanne ɗaya cikin 70,000 mala'iku 70,000 ke riƙa da shi. Amma in ji annabi, wai in ba haka da aka yi ba, lauturkatin nar, inda an ce ma jahannama ta zo, wai da ba ta barin kowa, da ta kwashe kowa. Amma tare da shi idan tana zuwa ana kawo ta, she ya kai sauran 1000 kilometers ko kuwa 1000 ba kilometers ba, na anin nisan shekaru ta kai inda muke. Da ta fara jin kanshin mutane, she ta yi huci, ta yi wani zabura. Annabi ce tazfuru jahannama zafra, jahannama za ta yi wani iho, ta yi wani kuwa. Annabi ce la yabqa malakun muqarrab Wala nabiyyun mursal illa jasa ala rukubatayhi yaqulu nafsi nafsi. Ba wani mala'ika, ko wani mala'ika ne ko wani mutum ba annabe ne ko manzo, sai ya dukufa kasa yana ce Allah ka yafe mini, ka tausaya mini, domin kowanne jahannama za ta yi. To wannan shine ma'aiki ke ba ni da kai labari. Ya ce wannan jahannama an zo da ta aje, she a zo da anin jisir gada, a zo a aje kai gadan nan bile da kasan shi ya fi shi girma, kai za ka bi sannan in ka fas ka wuce aljanna. To annabi ya ce da an aje wannan gada ba wanda ke tunanin kowa, Aisha ni ban san ki ba, ki ma ba ki tunani na, she mun sallake mun kare. Amma ba kai ka sallake ba, ka shiga wahala. Bisa kan mimbari yau mun magana abin da ke da hatari. Allah ya ajiye abu biyu suna jefi, yana da wuya mutum ya kuɓuta. Na farko sada zumunta. Wallahi in baka sada zumunta shi ka fada ciki, wannan tabbas. Koya imanin kai ke, koya aljanna ya kwanta maka, muddin baka sada zumunta, she wannan sada zumuntan ya jaka ya saka ciki. Baka ziyaran umma, baka ziyaran yaya, baka ziyaran kanuwa, baka damu da danji ba, suna kumashi ka je ka yi 2-3 days baka neme su ba, ka kuma juyo ka zo oho man kana nan kusa nima, ka je nima rana about ka yi shagalinka ka kare, baka je ka neme ta ba, to shi ka yi jahannama ko da ka fi kowa bauta gana. Daga can kan jisir shi ya jaka ya saka. Na biyu amana, a baka amana ka cinye. Amana babba shine mata da aka baka amana ne. In ka tauye mata da aka baka bisa kan hanya da bai da kyau, to shi an jaka an saka. Matanka biyu, uku, huɗu, she baka anin tabbatar da adalci, ka tauye amana, she an jaka an saka. Dama da an tashi kyamun kaga mutum ya lankwashe na zuwa, to bai yi gaskiya tsakanin matan shi ba. Shi yasa tun daga kabari ake gane shi. Gurgun kiyama ba ciwon kafa ba ne, a'a, halinka ne zai sa ka zama gurgu. Shi yasa wani gurgu da ka san shi duniya, kiyama zai mike cap, ba gurgu wurin. Wani makafu cap ba shi. In ka ga original gurgu na zuwa, to bai yi adalci cikin matattakin shi ba, ya tuce su. To haka za ka wahala cikin tafiya, ka yi siret ma ya ka kare da tafiya, balle ka lunkushe. To in ka kuma kai za ka sallake kuma ka je aljanna, she wannan rashin adalci ya ja ka saka cikin wuta. Allah kai mana kariya, ka ba mu dama mu iya mu yi gwargwado. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya raba ma matansa abin da yake da shi na iko, shi ce Allah wannan abin da zan iya yi na aikata, amma soyayya na zuciya wannan dama ban mallakan shi keke da shi, ka gafarta mini idan na lunkuce. To wannan shine abin da ake nan da su a rayan da ake ciki. Shi yasa bayin Allah ka yi ƙoƙari ka zamo mai anin tabbatar da amana. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wayannan da amanoni da aka ba su, diyanka amana ne, in ba ka yi fama ka nemi ya zamo na ƙwarai ba, ka shiga na uku. Da zu yaron da ya ba mu sallah nan, sai lokacin sallan asham, sukarin je fara ba mu sallah, jiya kuma ya ba mu sallah nan ga sallan asham shi ya fara, race mai Muhammad, baban shi ba Amurke ne, yana da anin supermarketin kanshi daga anin Siyaro Washington, tare da Siyaro masallaci wannan supermarket yana da masallaci, girman shi yayi rabin masallacin ga. Baban mai arziki ne sosai, asalinsa mutumin Gambia ne, amma da na je wurin don 2008 nan na yi tafsiri. Shi yasa da na je wurin lokacin yaron na yawa ka cikin masallaci, ashe ya yi alkawali duk inda nake duniya shi ya biyo ni da shi, inda ya ko sai kawo shi. Abin mamaki, yaron shekara da ya yi wurina, shekara da kuma ya haddace Kur'ani. Kana gan shi Amurka ya fito, karishin tika kenan. Su ke da talabishin da ba manda shi da bango, shi duba aka yi kurme kunna, amma sun bar shi sun zo suna nema. Balle kai da kake cikin shara, kofan ɗakin ka kullun shi ya buga ka sanin guntance shi, wai kai kana cikin alheri. Da zun na ji wannan a kunna mana AC, shi na leka shi na tabbatar gidan shi ma ƙofa bai da shi. Ashe shi ya zo nan ne kurum don ya sha AC. Shi yasa bayan Allah lamarin fa akwai hatari. Ya zo ko bukatan shi ya biya, bukatan shi ya biya, inda zai zo doko yaran kanninsa kuma biyu ya kara, dukansu suna tare da ni. Bayan Allah in yaron ya kama mota zai tura kamar shi ya yi mota, shi wanda ya baku sallah, domin ya koshi sosai cikin duk wani abin duniya. Amma ran da ya sauka na ce kaga fonin kanga kai da shi ka kare, haka kuwa ka yi. Shi da ya gama haddan Kur'ani karɓi fonin shi. Ashe wannan na nuna mana Baban da kanshi ya yi ma Allah gaskiya, Ubangijin Allah kuma ya ɗau alkawali ya mai gaskiya. Bayin Allah, ban son in sawaita muku zancenmu na ƙarshe cikin wurare guda uku da ba wanda zai tuna da kowa. Annabi ya ce indal mizan, a wurin awo, a ya khiffa mizanuhu am yathqulu. Shin wannan abin awon kan nan laifi zai yi sama ko dai aikin kirki zai yi sama? Kowa ya tuttulo da idonsa yana tsoro. Allah ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Allahu akbar. Wannan abin farin ciki ne ga mumini mai son Allah. Ka san Allah ba zai tuce ka ba, kuma ya karɓi hakkinka wurin kowa ya baka. Wannan na kara maka farin ciki da jin daɗi, domin ka san aiki da kai bai zuwa banza. Da zo ya zo da ruwan fiye wata dewa, wani kuma ya zo da wannan dewa. Ina fita, yaran da zan aika su masallatai muna neman musu botu, ina sai wani ce malam dama na zo ga wannan ina son a ba almajiran Kur'ani. Waɗanga ababa da mai shi ke yi, Allah yake neman yaddan shi. Jiya wani ya ba da 1000, wani ya ba da 500, wani 200. Ba komai kuke so ba she yaddan Allah. In ba ka ba kan da kuɗin gane karɓan shi ke da wuya yanzu, wa zai fite kuɗi haka kurum kamar bai tunani? A'a, yaddan Allah kuke nema, kuma in kun gaskata Allah za ku samu, kuma akwai alama za ku samu. Shi yasa bayan Allah. To, wai da na yi magana jiya na ce ka yi ƙoƙari ka nemi wani yaro ka kula da shi, in ya so iya haddace Kur'ani kare. Wani ya ce mana malami da ya ba mu sallah na karishe jiya, yau ina maganan ga yana can New Town wurin ya je ba da sallah, gobe ya dawo nan. Kuma wanda ya ba mu ma na farko Malam Sa'ad, shi ma ya wuce ya je Ogbojo zai ba da salloli guda uku shi kadai. Bayan Allah, yaran abin da suke ciki kenan. Wani ya ce to shi ma tunda alwayo Allah dai bai bashi ba tukun, domin Allah ya tabbatar yana so ya son ya bashi ya abin nan, shi ya doki nauyin yaron nan, duk abin da ya rage hali ya kare shi ma ya doki ya kula da shi. Allah ya masa albarka, Allah cika masa niyansa, Allah ya sa ya kare lafiya. Abin da yake tsoro duniya Allah ya kiyaye shi. Allah ba komar ba ne, Kur'anin da ke tare da yaron ya sa ya so yaron. Kai ka so shi, ka bara zukiyan shi ka sa Kur'ani, to sabida wannan kurum ya so shi, in ba ka ba don filimin shi ba, to Allah sabida Kur'anin ka ya so shi, kai ma ka so yaron nan sabida haka. Da zukan mimbar na ce muku muna da yara 36 suna bayan a mai sunan shi Kojo Kurum, marayu ne. Ni na tara su wasu shekaru da ya wuce, Allah ya sa wata bauyan Allah ta doki nauyinsu, kullum tana yi bata gaji ba. Amma shekaran ga kayan sallansu ya zo ya kai bayan an sha ruwa, don jiya ta tabbatar ma kamar ashe kayan ma bai taso ba tukun. Alalin tashi kayan ta biya komi €800 kuɗin kayan yaran da sallah da za su yi. To shi yasa za su yi sallah kenan ba shi ne ce ba laifi, Allah zai ba ta ladan niyya, sa'an nan in ya zo sun yi amfani da shi babban sallah. To amma karamar sallah fa da aka yi lissafi 200 Ghana isi yaro guda. Wani bawan Allah bayan mun gama sallah dan uwan malam Fuhada ka mai sadda kasa ya zo ya ce ya doki yara uku. To ubangijin Allah ya saka ma kowa, kowa ya mutu ya bar maraya, kowa. In ba mutu an barka ba kai maka mutu ka bar su, don bai yi ka mutu ka bar yaranka duka, shakka babu, sai dai ka mutu ka bar dewa ko da ka bisa wani. To in ka mutu ka bar su, lokacin nan za ka ga amfanin waɗanga ayyuka. Kuma ba wani masallaci da ake zama in dai ba kula da maraya ba, masallacin zai yi ƙarfi. Shi yasa malam Fuad ku sa cikin ajandan ku, ku ta kula da yaranku da kenan da abokannanku da suka mutu, ku dinga lekawa kuna gani. Yanzu wasu na nan suna tunani ba san ma za su yi da yaransu ba, ya so ku agaza musu don Allah ya agaza muku. Babban aiki ne wanda yana anin kare mutum. Annabi ce in damuwa ya maka yawa, ko prison aka ce an kai ka gobe, nemi maraya ka doki hannunka ka sa kanshi, ka yi wasa da shi har ka ga yayi dariya. To in yayi dariya, in garin Allah ya she Allah ya bar ka yi dariya. Darajar maraya kenan. Ashe ba ƙaramin abu ba ne bayan Allah. Shi yasa Allah ya samu kare lafiya. Shi yasa shine magana an aje abin adalci shine abin awo, za a aje maka da ka gane shi. Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wanda za tuce shi, babu. To tunda Allah bai tuca, ai buƙata ya biya. Shi yasa kai dai ka ta aiki a ta tucanka. Kana anin sada zumunta ba su sada ka ta yi, dama ba saboda su kaka yi ba, ba kana yi Mamman kawai don ta haife ka ba ne, a Allah ya umurce kawai ka yi. Shi yasa ko ta yi ma laifi yi, babanka ko ya ma laifi yi don Allah ya ce ka yi.
Kaninka ko ya ma laifi, yi don Allah ya ce ka yi. Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bi. Kaka kuskure ka yanke abin da ni Allah na umurci na ce ka yi, wai don an yi ma wani abu. A da nake Turai na bashi kuɗi ya canye min kuɗin kasa na, na bashi kuɗi ya bashi lori ya bata shi. Shi yasa sabida mota ba magana tsakaninku, kai ba kai tunani ba. Sabida plot wanda za ka bar shi ga Malam Zunnurain, gobe za mu bisha shi. Ina da labari yana da gida ya fi biyu, gidan kanshi da mata ɗaya da yara kusan huɗu, ya mutu ya tafi ya bari. Muna kare tafsiri cikin tenantinsa guda ya ce mana, malam wallahi kaga malamin ban taba ga mutumin kirki kamar shi ba. Malam Fuad bai aka ba. Ya ce muna tashi da safe mu duka ka da ke hayi a gidansa, shi ya kama kowa ruwa ya aje bakin kofin kowa. Kuma shekara bai taba kai ya kira kai ce na kuɗin daki ba, ko shekari kai ka kawo. To shi yasa kai da kamar da gida, shi yasa Allah da kanshi kai tunanin shekararsa ganewa. Kullun she ta dokan masu kyau yana bar mana ujabu. Shi yasa shi duniya na kuma kara tight don miyagun na yawa, na ƙwarai duka shi Allah ya doke su. To Allah mu ma muna ciki, ka sallame mu, in ya so mu je mu shiga aljanna mu bar baya, in ya so su ta gwagwarmaya don wahalan ya yawa. Allah ka tausaya mana, Allah ka rufa mana siri, ka sa aljanna ya zo mu namu. Faqumu ila salatikum.